Salamu alaikum gida. Na mai murnan bani wannan dama saboda in faɗi abin da na sani bisa ga matsalar da yake tsakanin Maman Sabuwa da Alhaji Sani Kasubda. Kafin in fara bayani akan mama, zan koma baya in yi tilawa. Tarihin saduwana da ainihin Maman Sabuwa. Na sadu da ita ne bisa ga wani matsala da ta fara samu da mai gidanta, inda yake jayayya da cewa gidan da suke shi ya siya, ba ita ta siya ba, shi ya gina gidan. Inda wani lauya mai suna Sanusi, babban ma'aikaci na ma'aikatan shari'a na jihar Kaduna, wanda makwabcinta ne, amininsu ne, ya zo ma'aikatan shari'a na jihar Kaduna yana neman a taimaka a samu mishi lauya wanda zai taimaka wa mama, wanda yake da amana. Yawa wani wanda a lokacin shi ma babban ma'aikaci ne, yanzu babban alkali ne a High Court na Kaduna, sunan shi Justice Manar Jafar. Manar Jafaru abokina ne, ya san ni sosai tun muna yara, ya yi recommending ɗina, aka haɗa ta da ni. Lokacin da na sadu da Maman Sabuwa, na je gidanta, na ga yadda gidan yake, na saurari bayanin su, sai na ce, "A mama, ya za ki ce ke matan aure, mijinki yana cewa na shi ce naki ne, aikin me kike?" Sai ta ce, "A ita ko take da aiki." Sai ce, "Me sana'anki? Ya aka yi kika gina gida? Mata haka kuke?" Ta ce to tana da sana'a. Na ce, "A ina take sana'a?" Ta ce, "Ai fashin dutse take." Na ce, "Fashin dutse?" Ta ce, "Fashin dutse." Na ce, "A ina?" Ta ce mu a nan Kinkina. Na ce, "Mu je in gani." Na bi ta, na je na ga inda take kwankwatsan dutse. Abin ya bani mamaki. Na dubi mutane da yawa maza, baiwar Allah ita kaɗai ne mace a cikinsu, ba kuma mace ma, tsohuwa, kuma da hannunta take bugun dutsen take fasa shi, ba wai da wani wannan ba, da hannunta. Na ce, "Lallai kina da sana'a babba, kuma na tabbatar da za ki iya yin wannan." Saboda a can baya ina da tarihin irin waɗannan matan, na san wata mai kamanta, na san kuma yawan gidajen da ta gina. Saboda haka na yarda da magana ta, na zo na ɗauki wani shari'a nata da mijinta, na tsaya na tabbatar da an tabbatar mata da gidan nan nata ne. Bacci an gama wannan, na zo na tsaya aka raba auren. Mama ta zauna lafiya. Ba daɗe ba Allah ya wa mijinta rasuwa, uban ƴarta ƙwaya ɗaya. An yi kamar shekaru 10 bayan wannan shari'a na baya. Ran nan na dawo gida da daddare, sai na shiga in gaida mamana, sai na gan mace a zaune, tsohuwa a zaune. Ina shiga sai mama ta ce, "Yawwa, ga wannan baiwar Allah. Tun ƙarfe 9 safe ta zo nan wurin, tana nan wurin har zuwa yanzu nan tana jiran ka. Ta ce ita ba za ta ba sai ta ganka." Na ce, "Mama, daga ina?" Ta ce, "Barista, ba ka gane ni ba, ni ne Maman Sabuwa." Na ce, "Maman Sabuwa? Ban gane ta ba." Sai ta yi min bayani, ta yi min bayani, sai na ce, "Ok, haka aka yi, na tuna." Na ce, "Me ya faru?" Sai ta ce min, "Kaji kaji. Na sai da duwatsu na da na tara, kamfanoni suka siya da masu manyan mutane, saboda Caccange ya zo ya yi layout a area, wuri ya daraja. Saboda haka na sai da duwatsu na, na samu kuɗi, ina so ka taimaka min tun da ba ni da ɗa. Ina so mu je mu samu wuri a siya mu."
Muka ɗauki wannan kuɗi, tana nema ina nema. Ta samu wani wuri wanda ta gani aka kai ta, ta ce ya yi mata. Aka neme ni, na je na duba wuri, na binciki wuri ya yi. Na ce a biya kuɗi, aka biya su. Muka sai wannan gida, muka yi canjin ownership, 'yan hayan muka dawo da su ta hannunmu. Daga nan muka rabu da su. Ya kasance cewa a cikin wannan kuɗi da aka sai da wannan dutse akwai kaman 500,000 da rage. Mama ta ce to kuma tana ta ga wani filoti tana so. Na ce mu je mu gani. Na je na ga filoti, ta haɗa ni da mutumin, muka tattauna da shi. Muka yi ciniki da shi, iya da 500 muka biya shi. Baccin wannan ciniki, mama ta yi kaman shekara 3 wuri na hannunta tana nomawa, ana lura da shi. Abin ma ya zo mana da sauƙi saboda maƙwabcin wurin surukinta ne. Saboda haka yana sa mana ido shi ma. Ba wanda ya zo, ba wanda ya ce ƙala. To watan wannan matsala na mama ya ɗauko usuli ne daga mutuwan ainihin wanda ya siyar ma mama da wurin nan. Ba wanda ya ce lokacin da yake da rai, amma ana cewa wanda ya siyar mata da wannan wuri ya mutu. Abin mamaki. Sai ga wani yaro da ake cewa shi Ali mai gidaje, yana ta zagaye-zagaye, agent ne haka. Sai suka fara haka da haka, daga ƙarshe sai ga hakimi ya fito. Sai suka zo suna cewa wai fulotin mama ya shiga cikin fulotin wannan layout ɗin da aka yi an samu kuskure. Sai mama ta yi waya suka kira ni, na zo. Na je muka samu hakimi, menene magana? Ya ce min ai matsalan da ake shi memba ne na land committee na jihar Kaduna. Fulotin mama ya shiga wannan fulotin, saboda haka ake so a ƙara readjustment ta matsa saboda a samu a cire ma wannan ɗan nashi. Da farko mutumin da aka ce za a cire mishi ya ce a'a shi baya so, shi iyakan inda aka saida mai kenan kuma ba wato sanar. Daga baya suka ƙara zagawa suka convincing ɗin shi, sai ya dawo ya ce ai sai ai wannan. Lokacin babu matsalan, ba wanda ya san Sani Kasubda. Much later da ta ƙi yarda da wannan, shine ya zo wannan da ya zo ya ba da wannan kuɗi cewa don me yasa za ta ji ta reporting a wurin 'yan sanda su zo. Ya ce za ta gani. To tun daga wannan lokacin matsala ya fara. Wannan bawan Allah, wannan hakimi, a cikin ikon Allah ni na san shi, na san kowa ya shi. Na san azzalimi ne. Na san shi azzalimi ne. Ina kuma da shaida, kuma ba ƙarya nake mishi ba, kuma akwai record na gwamnati. Na yi case da shi, na yi petition har zuwa ga Sarkin Zazzau martaba. Wannan bawan Allah a Kabala West akwai masallacin Juma'a da lokacin da aka yi rikicin addini aka ƙona. Da aka ƙona wannan masallaci, ni lauyan Alhaji Muhammadu Marafa ne. Alhaji Muhammadu Marafa shi ya gina masallaci ya ba da kyauta. Da aka ƙona, kwamiti muna zama cewa ya za a yi a gyara masallaci. An babba kuɗi compensation, ba a ba da wannan masallaci ba. Aka kira ni, da na zo na yi bincike sai na gano cewa an karɓa. Na tafi har Hassan Katsina House. Na binciko wurin permanent secretary, ya fito min da file ɗin, ya nuna min sun biya kuɗi. Ya buɗe wannan ya nuna mai ce duk wanda suka ba kuɗi suna ba shi cek kuma sai sun ɗauke shi hoto za su yi wannan. Aka kuma buɗa mana na muka gani. Na ga ainihin hakimi shi ya ji ashe an she mana kuɗi miliyan 3 da wani abu a wancan lokaci.
Oh, oh.
Daga nan na rubuta petition, na rubuta wa gwamna, na rubuta wa mai martaba. Muka dinga bugawa, muka dinga bugawa, muka dinga bugawa. Kai dai a ƙarshe sai da muka yi nasara. Mai martaba Allah ji ƙarai, Shehu Idris shi ya biya kuɗin da hannun shi. Masallacin nan yana nan?
Oh, oh.
Mai masallacin nan da ya ba da sadakanta yana nan? Kuma wannan hakimi yana da rai.
Kuma ya san maganar.
Tsigaggen hakimi dai, tsigagge.
Ya san da wannan maganan.
Wulakantacce.
Ya nemi mu zo mu yi sulhu da shi a san yadda za a yi. Ana cikin bayani ya ɗan keɓe ni gefe, ce yana so ya magana da ni, ya nemi yadda za a yi don Allah an ba da haɗin kai a yi kaza.
Ya baka cin hanci.
A dai a ɗan ɗibi ɗan wani aba. Mama da wahala ya mata wahala, saboda akwai surukinta a wurin, sai yake zargin surukinta wai yana kallon shi da kwalakwalan idanuwa, me yake nufi? Sai surukin ya ce, "A'a, ni ba kallon ka nake da wani ido ba, ni haka Allah ya halicci ido na, ni haka nake, saboda haka ni ba wani raini nake maka ba da kaza." Aka dai bashi haƙuri, aka dawo muka ci gaba da magana. A ƙarshe mama da ta gaji sai ta ce min, ta duka ta ce min, "Barista, ko mai haƙuri mu bar mutanen nan da Allah." Sai na ce mata, "Ke mama, ni na san mutanen nan, wallahi tallahi ba zan yarda ba, ko taku ɗaya ba za su ɗauka ba, wallahi ba zan yarda su ɗauki taku ɗaya ba, saboda na san su wane ne. Ina son wannan gida mai bincike ta yi bincike ta tambaya. Ni ɗin nan lauya ne mai zuwa kotu da kotu, a tambaya ni wane ne. Duk inda ka tafi inda nake aiki, kotu ko wurin 'yan sanda ko kaza da kaza, ba ɓoyayyen abu ba ne. Wannan gidan ta je ta binciki a unguwar Mu'azu, a inda yake hakinci, wane ne wannan hakimin, matsaloli ya halayensa yake, ba ɓoyayyen abu ba ne. A tambayi wane ne Ali Mai Gidaje. Wannan yaron Ali Mai Gidaje ma ina jin yanzu yana gidan yari ne a kulle, saboda kuma ba komai ba wannan ciwa-ciwan. A tambayi wane ne Sani Kasuda, har Kasudan aje a tambaya waye, waye bai san shi ba. Na bi ta YouTube na yi tilawa na presentation ɗin shi da ya zo nan, bayanan da ya zo ya yi. Akwai tambayoyi da yawa da zan yi mishi, kuma nake son jawo hankalin wannan gidan a binciken su su yi la'akari da haka. Ni ban yarda da duk document da ya tendering ba, ban yarda da su ba. Akwai tambayoyi. A wani bayani da ya can baya a telefon kafin ya zo, ya ce shi gwamnati allocation ne ya yi applying aka bashi. Second presentation din shi da ya zo nan wurin ya nuna ya siya ne. Ba shi ne original allottee ba, ba kuma wai ya siya a hannun wanda ya siya ba ne, hawa-hawa ne ma, har hawa biyu. Ina original allottee din? Ya ce ya mutu. Ina wanda ya siya a hannun wancan din? Shi kuma ina wanda ya siya a hannun shi? Akwai tambaya. Now, ya ce wurin nan layout ne. Kuma abin mamaki shine sai na ga cewa me yasa a layout, ka sai layout, ba za ka nemi consent ɗin gwamnati ba kafin ka yi wannan, sai ka yi ordinary agreement ba deed of assignment ba. Sai ka yi ordinary agreement ba deed of assignment ba. To da wace takarda? Kuma bai tashi yin certificate of occupancy ba sai lokacin gwamnatin El-Rufai. To da wani takarda? Ba a neman application for wannan, dole sai ka yi lokacin El-Rufai, sai ka yi presenting din ainihin deed of assignment. Waye deed of assignment tsakanin shi da waye? Saboda gashi an samu wancan ma ya mutu mai usulin wurin. Waye signing din wannan har da yayi wannan process din da ya har ya acquiring din wannan document din? Akwai tambaya. Ina shaidun wa'incan ɓangaren lokacin da aka yi nashi yarjejeniya? Duk sun mutu. In shi inyamurin da ya sayar mishi ya mutu, shi ma wannan ya mutu, kuma duka shaidun da suke ciki tun hadda na wancan ɓangaren mutumin duk sun mutu. In suna da rai, ina suke? Wannan abin tambaya ne. Ina son wannan kotun, wannan gida ta gane wani magana guda ɗaya. Akwai issue da ya yi presenting document, document, document. Dole mu zama careful in accepting kowane takarda ya presenting. Na san su waye Sani Kasuda. Za su iya manufacturing kowane irin takarda Duk wata receipt wallahi za su iya shi. Wannan ba wani bakon abu ne, kowa ya sani. Ana yin dalan America ma, ana forging din dalan America, ballante wani takarda na wasu abu. Mun lauyoyi ne, mun sha gani za a yi irin waɗannan takardun, a kawo maka takarda ba za ka iya ganewa ba ordinary person. Sai ka je ka yi bincike sosai za ka iya ganewa. Gwanaye ne da hakimi da Sani Kasubda da shi wannan makwabcin nata da wannan 'yan ƙungiya ne na hada-hadan wannan cuwacuwan ainihin land, kowa ya san su. Ni kuma na tabbatar da cewa in za a yi careful bincike a bi record, wallahi sai an samu matsala. Saboda hakimi dai shi ya jawo Sani, saboda yake ce shi ne ɗan bokon da suke magana, wanda dama gwani ne a irin wannan cuwacuwan. Shi ne suka bashi, tunda dama yana cikin system ɗin, ya san harkan ƙasa, ya san yadda zai ya shiga ya fita ya wasu wani abu. To yanzu ya saida observation another, wani hange, ya saida wurin, kuma yanzu ya kawo muku takardan, original takardan. Ya aka in ya saida, ya aka har yanzu kuma takardan yana hannun shi, da cewa ga original din?
Kai, jama'a ku tafa wa barista.
Na ba na son mai hanzarin amincewa da abin da ya ce.
Barista.
Ranka shi daɗe.
Wato akwai, ba na son mu yi abin da ake cewa a ba mutum satar ansa. Yanzu wasu bayanan da muka yi nan, wato barista, da ka san abubuwan da na bankaɗo da ƙorafe-ƙorafen da aka kawo a kan shi wannan Sani Kasubdan ma tukunna, ba fa a wannan unguwar kaɗai ba. Barista, ka bari dai a dai in ka gama ba da naka shaidan, shi ma wancan sojan ya ba da nashi shaidan, wannan ya ba shi shaidan, mu ɗaura daga inda muka tsaya. Idan Allah ya sa babu rabon Sani ya kunyata a duniya a wannan ƙorafin, to zai nemi yadda za a yi a yada ƙwallon mangwaro a rabu da ƙuda. In kuma da rabon ya tozarta, to kuma shi kenan zai ja. Domin ni barista ba na son in yawaita yin magana akan abin nan, amma akwai maganganu a ƙar da yawa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
To watan wani abin mamaki da ya faru, baccin mun baro zama da muka yi a fadan hakimi. Mama ta kada baki ta ce duk wanda ya cuce ta in Allah ya da ba zai gama da duniya lafiya ba. To wallahi abin mamaki, wallahi tallahi ba a kai wata 6 ko 8 ba aka sauke wannan hakimi. Ya dawo ya zama ordinary person. A bayaninsu a can baya, daga baya sun yi nasarar cin ƙarfinmu ne a inda suka je suka haɗa baki da DPO na Gabasawa.
Na'am.
Allah na tuba, astaghfirullah, suka dai kai complain a wurin shi. Ana zuwa ana neman wannan 'yar na mama, ita wannan Bilkisu. Da safe da dare a ranar ɗaya su je su uku suna neman ta, ni ko ina zaune Badarawa ne, ita kuma suna nan, in suka zo kafin in taso daga can akwai matsala. Har suka samu daman sai su zo da kayan gini da asuba su fara yi, in ce su dinga turewa, ta je duk abin da za ta iya, saboda babu kowa, ba wani namiji da zai taimaka, ita kaɗai ne. Har suka kama ta da ƙarfin tsiya da yaji, suka sa su a mota suka tafi da su gidan gayu. Na tashi da safe na rasa me zan yi, sai tunani ya zo mun, sai na ce bara me kwan in je in samu DPN nan, bara in tafi headquarter ɗin 'yan sanda. Sai na wuce headquarter 'yan sanda, sai na samu deputy commissioner na police CID, wanda ake cewa Gazali Muhammad, Allah ya ji kanshi ya rasu.
Amin.
Na je Na cika takarda aka bani na shiga, na zo gaban shi. Ina zuwa haka sai ga hawaye na zuba mu. Sai ce min, "Ya barista, lafiya?" Sai ce mishi, "Kaji, kaji, kaji abin da yake tafiya." Ya ce, "A ina?" Na ce, "A nan gidan gayu." A nan take ya sa waya ya kira DPO, ya gaya mai ya zai yi haka, ya yi faɗa. Ya ce gani nan zai turo ni ya saurare ni. Na je na samu DPO, na keɓe DPO, na ce, "DPO, ka yi a hankali, kada ka ɗibi ƙasa ka zuba wa garinka, kar ka yarda waɗannan mutane su yi amfani da kai su ja maka abin da zai kawo maka rashin albarka a aikinka. Wannan mata na santa, ba yanzu na santa ba, ga tarihinta na kaga yadda ta yi ta samu wannan abin. Wallahi duk wanda ya sa hannu a wannan abin zai samu matsala."
Wallahi zai lalace.
DPO a na fuskansa was clear, was touched. Abin ya taba mai zuciya. Sai ce mu, "To barista, za a yi?" Sai na ce, "To kai tunani dai." Sai shiru, sai ce, "To yanzu abin da za a yi, za in sun zo zai ba su shawara." Ile kuwa haka ya ba su shawara na ya ce su je su samu maman nan, kada su zalunta ta, su nemi yadda za a yi don Allah don Annabi su warware da ita. To a sanadin haka ne shine wannan zaman da muka yi a ofis ɗin mai anguwa Sadiq. Shine wannan sulhun da shi Sani ke magana, sun yi ofa ɗin 500,000. 500,000 ɗin nan shekara nawa wurin yana hannunta? A lokacin da ake magana 500,000 ɗin nan, darajar wurin ya wuce haka. Ya yi nesa da haka, sun sani, shi sa suke da readiness su bata duk abin da suka wani, saboda su Sani ai ba ginawa yake so ba, zai siyar ne. Kuɗin 500,000 ɗin an suka siyar ne sai su ɗan ɗeba mata 500, su ba ta 500 ɗin, su kuma su riƙe sauran. Yanzu an raba wannan wuri kashi uku, an gine shi. Shekara nawa da gine shi? Wannan magana da ake ana magana shekara 13, 14. Amma original certificate har yanzu yana hannun Sani Kasubda. To su ya suka gini? Kafin ka gini a shari'a sai ka nemi permission. A layout in particular, a layout sai ka samu permission. Kafin ka samu permission din sai ka nuna musu C of O ɗinka. To sun yi applying for subdivision da aka rarraba har sun samu nasu ne, har suka iya applying, har aka musu approving ɗin ainihin permit na su yi gini? Akwai tambaya a nan. Duk wannan rikicin da ake, ina wa'incan mutanen? Me yasa sai shine yanzu yake shishigi abin da ba nashi ba ne yanzu? To wayannan abubuwa ya kamata a ce in za a yi bincike na wa'innan takardun, a ɗauko takardun a bi a hankali. Ni ina tambaya, anya ma wa'innan takardun ba takardun gidan Sani Kasubda ba ne ya ɗauko na gidan da yake yanzu yake nuna mana a nan?
Dan Hajiya, kun anshi takardun ko ba ku ansa ba?
Mun anshi photocopy, ranka shi daɗe sa.
Dukansu gabaki ɗaya?
Dukka wayin da ya kawo mana mun karɓi photocopy.
Shawaran da zan ba da. In ka zo da C of O, akwai sketch plan na fulotai da inda kuma ake nuna wannan shine fulotin da ake dispute. Wannan sketch plan ɗin a rubutu kawai na turanci na C of O ba za ka gane wanne floti ba ne, sai ka duba wannan sketch plan za ka gane this is the particular plot, ga lambar shi da aka rubuta a can kuma ga lambar shi a nan. Shin a takardun da ya ba da akwai wannan da ya nuna wannan particular land ɗin da ake jayayya a kai na mama shine wanda aka bashi wa'annan certificate ɗin, ko wannan na gidan shi ne?
Domin dole dole TDP ya bambanta.
Yes. Kuma wani abu shine, wai shin wai flotin mama ne kadai in layout ne shine kadai gwamnati za ta karɓa? Wannan mutumin da mama ta siya auren shi, mutane sun fi 100, shi ma ya faɗa haka nan da aka ya raba ya siyar musu. Su kuwa me yasa ba a tashe su ba? Kuma tare suka siya, kuma wurin mutum ɗaya suka siya. Inda mama ta siya su ma nan suka siya. To ya aka yi su duk suna nan, sai na mama ne kaɗai?
Barista.
Ranka shi daɗe.
Idan fa muka ce za mu ainihin waiwayi Kasubda, mu ce bincikensu za mu yi, mu ce shekaru daga yanzu zuwa shekaru 8 baya, ranka daɗe, abubuwan da za mu bankaɗo waɗanda za su yi bursuna suna da yawa.
Waɗanda za su koma surukansu da 'ya'yansu da maƙotansu suna kyamansu har abada suna da yawa. In muka ce za mu ainihin waiwayi KASUPDA, mu ce daga yau zuwa shekaru 8 baya, a ƙazantar da aka yi da abubuwa da sunayen mutane da abubuwan da aka yi da shiga me sunan unguwar da ke kusa da Millennium City?
Dan Bushiya.
La haula wala quwwata illa billah. Ran kai ɗaya, ƙazantar da aka yi da.